Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na tabbata wasu za su yi mamaki, mutumin da ya yi shekara 47 yana koyarwa, katsahan kawai sai a ji ya fito takarar gwamna. To ni a wurina ba abin mamaki ba ne ba, domin an ce banza ba ta kai zomo kasuwa. Kamar yadda ake ganin halin da jiha take ciki, gaskiya ni wannan shi ne abu na farko da ya motsa ni, kuma nake ganin ni ma ina da wata rawar da zan iya takawa. Na biyu, idan na dubi irin yadda ake wasarere da dukiyar al'umma, sannan kuma aka bar al'umma a cikin halin ni'yasu, duk da tallafin da yake zuwa hagu da dama, babu wani abin da aka tsina sai sata marar fasali. To da kuma irin ɗimbin wahala da mutane suke ciki, gaskiya in na duba wannan sai in ga cewa ni ma ina da wajibin da zan iya saukewa. Abu na uku, wato mata da matasa kusan sun fi kowa shan wahala, kusan sun fi kowa shiga cikin hali na tashin hankali. To wannan dalili ya sa gaskiya na ga cewa ni ma ina da wata rawar da zan iya takawa, domin na ga abokanaina wasu a waje ma suke aiki, wasu a cikin ƙasa suke aiki, su ma sun fito da zimmar tallafawa yankunansu. To sai na ga cewa ni ma gaskiya lokaci ne da ni ma zan zo ni ma in sauke wajibina. To so wannan shi ne. Idan ka dubi rumfar zaɓe kowane ɓangare take a ƙasar nan, sai ka tarar cewa akasarin masu zaɓen nan mutane biyu ne, mata ne da matasa. Amma kuma idan ka duba duk sanda aka kafa gwamnati a federal ne, a jiha ne, ko a ƙaramar hukuma, to kuma su ne shawuya na al'umma, su ne ba a cika mai da hankali a kan matsalolin da suka shafe su ba. To gaskiya fi sabilillah wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa na yi tunanin cewa shekarun baya na yi rubutu mai yawan gaske akan hanyoyin da za a ba inganta rayuwar wannan ɓangare muhimmi na al'umma. Na tura tun gwamnatin da ta shuɗe, na sake tura a wannan gwamnati, amma babu abin da aka yi. To sai na ga tunda ina shi a rubuce kuma na yi imani tsari ne wanda zai amfanar kuma ya amfana, don menene ni ba zan yi iya ƙoƙari na ba in zo in ɗabbaƙa shi? Kaga a jiha, in ka dubi jihar Katsina, a galabiyar mazaunan cikinta manoma ne, kuma Allah ya albarkance ta da wurare na noma muhimmai, musamman wato a kudancinta misali. To kaga waɗannan ɓangarori saboda muhimmancinsu sai kasance akwai abubuwan da inda za ka shuka, wato ba wai kawai Katsina ba, a'a, kai wajen Katsina ma sai sun amfana da su. Ba na zaton akwai wata jiha a Najeriya da ake noma tattasai da tumatir irin Katsina. Ina ne ba za ka kai shi ba? Saboda haka kaga in ka ɗauki irin waɗannan abubuwan ƙanana, sannan ka zo ɓangaren noman rani, Allah ya albarkaci wannan jiha da ƙoramu da fadamu da gulabe, wanda ko da bayan ruwa ya ɗauke za ka iya amfani da su wajen shuka abubuwa wanda za su amfani al'umma, ba wai kawai mazaunanta ba, har ma da wajenta. To kaga idan da damana misali manomi ya yi noma ya samu amfani, to da rani ma yana da damar da zai iya noma abubuwan da idan ya fitar da su kasuwa, ba wai kawai inda yake zaune ba, a wajensa ma zai iya sayar da su. Kaga an samu hanyar da rayuwa za ta inganta.
Sannan kuma dogaro da ke zai tabbata. Maimakon a ce abubuwan da muke buƙata na yau da kullum sai mun je mun shigo da su daga wasu wurare. To kaga mun yi maganin wannan. Gwamnatin take kai ta isa ta zama ishara gare mu. Babu irin tagomashin da ta gani ba. Banda zaɓe na farko da ta shekara 4, an sake zaɓar ta wasu shekara 4. Ina ganin babu wata dama, babu wani tagomashi da wuce wannan. Amma a ƙarshe al'umma su yi alƙalanci, su ga wadin da ta kai su, su ga bala'in da suke fuskanta, su ga sakamakon alkhairin da suka gina, sannan kuma sharri ya biyo bayan su. To ina ganin in za a yi karatun ta natsu to yanzu ne ya kamata a yi. A ɗauko mutane a ɗora su kan mulki, a ba su goyon bayan da ya dace, sannan gwamnatin tarayya ta dumbuzo kuɗi ta aiko musu, amma su zo suna zaluntar mutane, suna bin su da sharri. To duk bala'i bai fi wannan ba. To gaskiya ina ganin wannan shi ne ya kamata ya zama izina ga mutanen jihar Katsina, su gane cewa wato ko ba komai an sha su sun warke. Shi yasa mu muka yanke shawarar ma da APC ɗin da PDP ba za mu ko ɗaya ba. Mu jam'iyya za mu ɗauka sabuwa wacce take da tushe, sannan take da tarihi na taimaka al'umma. Babu inda zai zo ya zarge ta da zalunci, cuta ko cutarwa. Shi yasa muka ɗauki jam'iyyar PRP. Shi shugaban wannan jam'iyyar jihar Katsina wato ya yi kira ga al'ummar jihar Katsina da lalle su fito su yi rijista da ita wannan jam'iyyar, domin ta haka ne za a san ƙarfinmu, ta haka ne za a san kuma yawanmu. Kaga wannan in Allah ya taimaka, kuma tun damar nan guda biyu aka bayar, akwai wanda za a zo a yi online, akwai wanda za a zo a yi offline.
Waɗannan jiragen jihar Katsina
Wato rajistar da za a yi wacce sai an yi amfani da kafa ta sadarwa, da kuma rajistar da za a yi wacce za a zo kaman ka faɗi sunanka ne a rubuta, sannan a tabbatar maka da shaidar cewa ka yi rajista.
waɗanda manya-manyan jiragen na gargajiya masu zamani guda biyu kan cewa su fito su shiga wannan koyarwa rahama da wanda haka zai sa wa mutane ƙarfin gwiwa su tabbatar da cewa siyasa ba abu ba ne wanda za a bar wa yara ake yin kawai.
To duk wa'annan wannan jam'iyyu namu ɗaya bayan ɗaya ana ta bi ko kaɗan abin nan ko da wani lokaci ana wayar da kan mutane domin saboda wato a zo a risa da wannan jam'iyyar, wanda suke cikin wata jam'iyya wadda tabbas ta yi zalunci to su fice daga cikinta su dawo wacce take a wadda bature ya kira clean slate, wato wacce ba ta da wani tabo tare da ita. Kuma kar mu manta, Allah subhanahu wata'ala ya haramta zalunci da farko akan kansa, sannan ya umarci bayansa cewa kada su yi. Abin da ya kada jam'iyyar PDP a ƙasa da jihohi zaluncin da ta yi. To ita ma wannan APC ta zo ta kwatanta irin wannan. To a wurin Allah kuma ba shafaffe da mai, duk wanda ya zalunci Allah ya alƙawarin sai azabta shi. Fa amma man zalama fa sawfa nu'azibuhu summa yuraddu ila rabbihi fa yu'azibuhu azaban nukra. Duk wanda ya zalunci sai mu azabta shi, sannan kuma ya dawo wajen mara lahira kuma mu ɗanɗana masa azaba. Duk abin da yake la muhalatan, wato ya zama wajibi dole sai an yi shi, ba shi da makawa. Duk wanda ya ce wai ya ƙona rajistarsa ko shi ba zai ƙara zaɓe ba ko daga yau shi tunda an masa ba daidai ba, wannan kuskure ne. Irin wannan shi ke sawa ka zo ka ƙi wasu zo su yi abin da baka son kuma ya tabbata. Tunda ai ba za ka hana a yi zaɓe ba, ba za ka hana kuma gwamnati ta zo ta kafu ba bayan zaɓe, sannan kuma ba za ka hana mai mulki azzalumi bai zalunci. A me ya rage maka? Abin da ya rage maka shine ka yi iya ƙoƙarinka ka kada azzalumi, ka ɗauko wanda kake ganin zai iya maka adalci, ka jarraba shi. Wannan shine mafita. Amma zancen ka ce ka yi fushi ba za ka yi zaɓe ba, wannan ba dalili ba ne kuma ba hujja ba ce ba. Sannan wato kirari ne ka ɗauki wuƙa ka taɓa cikinka. Saboda haka ni shawara ta ga mutane shine tsananin wahala ko tsananin daɗi ko kuma tsananin uzurawa da mai mulki zai yi, kada ya sa mutum ya yanke da ƙwara. Domin Allah yana cewa qul ya ibadiyal ladzina asrafu la taqnatu min rahmatillah. Ina bayina na gari, kar fa ku manta, kada ku kuskura ko da wasa ku yanke ƙauna daga wajen Ubangiji. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ubangiji kan mai gafarta kowane irin zunubi ne. Saboda haka zancen mutum ya ce wai shi Ba zai zaɓe ba, ko kuma shi ya fasa. To wannan kuskure ne. Ai duk irin yadda aka ɓata maka rai, ƙoƙarin da aka sai kare gwamnatin ta zalunce ka, sai ka kawo wacce kake ganin za ta maka adalci. Lokacin da aka yi zancen kuɗi a siyasa, ko sai kana da kuɗi sannan za ka yi siyasa, babu abin da nake tunawa sai amini na kuma ɗan uwana, abokina Malam Ibrahim Shekarau, sanda ya fito takara, ba irin dariyar da ba a yi mana ba, ba irin kallon da ba a yi masa ba. Ya za a ce malam makaranta ya fito takarar gwamna, me yake da shi? Wani ma da yake kan mulki har sai da ya goranta masa cewa wai da zaran an yi maganar a takarar gwamna, shi Ibrahim Shekarau sai ya ce Allah, to Allah ya bashi. Muna zaune wata rana, zan manta ba, Abuja, bayan ya gama sallar ta abin da shafa'i da wutur, ya ce ya Ubangiji, wane kaza ya ce da ni dan an yi magana ban da wata magana sai dai in ce Allah, Allah kamar yadda ya ce Allah ka bani. Da ya gama ne da ke cewa malam, da wannan za ka yi tura cewa da shi ne. To kaga wannan ya nuna cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk ba wanda ya dogaro da Allah, shi kuma Allah sai ya samu masa mafita. Har abada ba zan taɓa yadda cewa wai sai kana da kuɗi sannan za ka iya fitowa takara ba. A'a, idan Allah ya kana da rabo, su waye suke zaɓe? Jama'a ne. In Allah ya hore maka su suka zaɓe ka, shikenan. Kuma dan takamar cewa wai idan ka fito ba lalle ba ne a zaɓe ka, kada ya hana ka fitowa. Ai wajen wa kake nema? Wajen Allah kake nema. Saboda haka idan Allah ya yi za ka yi, za ka yi. Kuma goyon bayan na jama'a tilas kana buƙatar sa. Amma ya zama da baka da wani hadafi, kawai ka fito don ta more. To ni gaskiya ina ganin wannan ko kaɗan ban yarda da wannan ba. Tilas ka kasance kana da wani dalili na kwakwara da wata gudunmawa da ke ganin za ka iya ba al'umma, ya zama shi ne wato abin da ya ƙarfafe ka wajen fitowa. Da ke tunawa da shi wato maganganu na Allah subhanahu wataala a Qur'ani, yake cewa inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra. Babu shakka bayan duk wata wahala jin daɗi yana biye da ita. Tabbas bayan kowace irin wahala jin daɗi yana tafiya da ita. Sannan a wani wurin ma ke cewa sai da Allah ba da usri yusra. Babu shakka Allah ya alƙawarin cewa bayan dukkan wata wahala sai ya tabbatar da sauƙi ya zo. A'a, Ubangiji ba shi ya halitta, kuma bai nasa ne. Yaya zai wannan maganar kuma kai ka inkarinta? Na tabbata a ƙasar nan an sha wahala, amma manufar Ubangiji ai jarrabawa ce, ba wai don bai san bayansa ba ne ba. Saboda haka mutane su sani cewa bayan dukkan ibtila'i da jarrabawa da Allah zai bawansa, to akwai sauƙi yana bebe da wannan. Shi yasa muke ganin wannan karan in Allah ya so, kamar yadda ɗan Najeriya ya sha wahala, yayi zaton za a mora masa, amma a ƙarshe abin da ya nema bai samu ba, to Allah ba zai hukunta da al'amarinsa ba. Ni akan wannan ne yadda, kuma har abada ba zan tashi daga wannan turbar ba, domin ita ce sunna ta Allah. Babu yadda za a yi Ubangiji ya ɗora wa bayi wahala a jere tsawon rayuwa babu sassauci. In yi haka ma ya ce ba shi ne ba, ba Ubangijin ba ne. Saboda haka ni abin da